Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Litinin. Yau muna ranar 30 cif ga watan Disamba na shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 29 ga watan Jumada Sani, hijira tana da shekaru 1946. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi ganawa da ministocin nan guda uku na ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso, Niger. Firaminista na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina tare da rikiyar takwaransu na ƙasar Niger cewa da Ali Muhammad Lamine Zeine sun isa a fadar ta shugaban ƙasa ne, inda suka je domin gaisuwa ta ban girma da kuma godiya. Bayan tattaunawar da suka yi, Firaministan ƙasar Mali cewa da Abdullahi Maiga ya shaida ma abokan aikinmu cewa sun samu gargaɗi da kuma wato wayar da kai sosai daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, dangance da irin yadda ya kamata su ci gaba da lunka ƙoƙari wajen tsare-tsare daban-daban waɗanda za su taimakawa wajen kawo sauyi da kuma ƙoƙarin ginin ƙasashenmu na AES akan tafarki madaidaici wanda zai tabbatar ma jama'a cikakken tsaro, lahiya, wadata da kuma arziki. Ya ce sun yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma firaminista da suka yi musu wannan gayyata domin su zo su halarci wasan kokowan gargajiya karo na ƙarshe da aka yi wato a nan Doso, inda a gabansu aka kara kuma wato sarki ya ɗauki takobi. Suka ce abin murna ne, abin annashuwa, kuma wannan wasa ta nuna irin danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummomi ƙabilu daban-daban na ƙasar Nijar. Haka zalika suka ce wata dama ce ta ƙara ƙarfafa zumunci, zamantakewa mai kyau da kuma wato ire-iren abubuwan da suke ƙara haɗin kan 'yan ƙasa da kuma wato zaman lafiyar 'yan ƙasa. Dangance da haka ma suka ce takan yi ai hasashen tsara ire-iren waɗannan kwamfaloli na wasan kokuwan gargajiya tsakanin ƙasashen AES saboda ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu da kuma tabbatar da zaman lafiyar al'umma da cigaban ƙasa baki ɗaya. Abdullahi Maiga ya kammala jawabinsa da godiya ta musamman ga al'ummar Nijar baki ɗaya da kuma magabatan ƙasar Nijar, tare da kyakkyawan fatan ganin cewa ƙasashen AES wato sun kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun zamo ƙasa ɗaya, ƙasar tarayya ta AES, saboda ci gaban ƙasashen da kuma kula da kyakkyawan yanayi na rayuwar al'ummomin da ke ciki baki ɗayansu. A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa shugabar gidauniyar yaƙi da mace-macen ɗiya mata da kuma yara a yayin haihuwa cewa da Madam Reki Zarmakwai tana ci gaba da wayar da kan al'umma domin su tashi tsaye su ba da gudunmawa domin a yaƙi wannan matsala. A yau ɗin nan da safe ta kasance a ofishin wato jakadancin ƙasar Burkina Faso a nan Nijar, inda ta je domin samun 'yan asalin ƙasar Burkina Faso da ke raye a Nijar saboda tattaunawa da su da kuma jin irin yadda za su kawo tasu gudunmawa a cikin wannan kokowa da aka bullo da ita. Ɗaya daga cikin jagoran su waɗannan 'yan Nijar ɗin da ke 'yan Burkina Faso da ke nan Nijar cewa da Ali Tindano, shugaban nasu, da ƙarin bayani.
Lalle mun tarbe shi saboda ya ta zo ta waye muna kai mata har wajen lokacin da sun samu ciki zuwa haifuwa akwai matsala, wani bi wasu har su rasa rayukansu cikinsu. Sun doki mataki abinda za su yi muna wannan su sahe hawayen mata. To mutuwa dai mutum bai iya tare shi, amma abinda kana iya kana sai ka sa hannunka ka taimake mutumin. Shi na Hajiya Rakiya sun duba ya za su yi su duba matan nan da suke saura cikin cikin ko cikin haifuwa, lalle ya kamata a kama musu. Mu kuma da muka ji daɗi, mutanen Burkina sun ce lalle sun ji daɗin abin. Mun yi dala jika, jika 2, jika 5, muka samu jika 866 muka ke ta zo wanga sadaka ne, sadaka ba kadan muka sa a hannunta. Mu ma abinda muka yi mu riƙe ta kenan. Sina ya sa yau muna konsila Burkina yau tare da su.
A wani ɗaya ɓangare kuma mu sanar da ku cewa gidauniyar ceton ƙasa ita ma tana ci gaba da samun gudunmawa na 'yan ƙasa can da nan domin wato taimakawa wajen tsare-tsare daban-daban na ginin ƙasa, kamar yadda aka soma yau fiye da shekara ɗaya kenan ana tafiyar da wannan aiki. A yau ɗinnan da safe waɗanda suka yi ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu sun yi tsokaci kamar haka.
Quartier kinmu Cité Renaissance, mun zo da sunan dukkan 'yan quartier kin, mun ka taimako a ƙasanmu saboda ci gaban ƙasanmu. Mun ka jika 100 da kayan aiki da muke aiki da shi cikin unguwarmu saboda gyaran unguwa da kula da lakwal da duka abin da yake ta yi a cikin unguwarmu, tunda example ne muka kawo da a gwada ma 'yan ƙasa duka. Ba dole ba ne a tsaya a ce komi sai gwamnati ya muna. Mu 'yan unguwarmu mun gama kanmu ne muna kula da unguwarmu, saboda shi ne kayan aikin da muka kawo a bada a gwada ma kowa su ma don su kula da unguwanninsu bisa harkar ci gaban lakwal, bisa harkar tsabta unguwa da komi da komi.
Ni ne naku Ibrahim Mamman Mai Kaho. Na kawo contribution jakka, na ka ɗana kuma namiji. Na kawo mai shi ma ya ce ka biyo da nashi jakka. Na ka jakka bi contribution. Saboda muna nema a ɗauke shi, ni ma ɗauke cikin soja zo ya gogo mai, saboda ko ni yanzu sun ɗauke ni na zuwa wallahi, saboda ina son kishin ƙasar ga mu gina ƙasar ga. Allah ya ba mu sa'a da Allah ya gina mu, Allah ya kama mu sojawan mu, Allah ya kiyaye su.
Daga Basora ni hito Farmasi Dandi. Ba ni iya faɗin, ba ni iya gayya abin da waɗanda sun ka wuce ba su gayi ba. Allah shi karɓa muna. Mun gode. To, na ka jika 2. To ina ba da gaisuwa ta, Allah shi sa albarka.
Sunana Salisu Arzika Dilom Sala. Waƙa ce na yi wa shugaban ƙasa, ita ce na zo na kawo saboda labusanni zancen ƙasa. Valer ɗin waƙa yana iya kai jikka 400 sefa.
Waɗansu na can Turai suna maka sheri, Wahabu sarki Allah ka tona asirinsu. Amin Allah. In Allah na ruwa haki bai mutuwa. Cani kainuwa da shan Allah ba na mutum ba.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Difa, inda a ranar jiya gwamnan jihar Difa ya kasance a garin Shatimari, inda ya halarci babban taro na karatun Alkur'ani mai girma da ake tsarawa shekara zuwa shekara a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Shatimari. An samu halartar manya-manyan baƙi da manya-manyan malumma na Nijar da kuma ƙasashe makwabta, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Bukari daga Difa.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da ake tsarawa a kowace shekara ta Allah garin Shatimari, a wannan shekarar ta bana ya samu ganin halartar gwamnan jihar Difa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda ya kasance a ƙarƙashin jagorancin wata babbar tawaga wadda ta ƙumshi magabatan bariki da sarakunan gargajiya. Wannan kuma domin ƙara godiya zuwa ga sarkin Shatimari mai martaba Dr. Shetima Bukar Shetima Amsa Gana, wanda a kowace shekara ta Allah ke nashi ƙoƙari domin tsara wannan zama mai darajar gaske zuwa ga ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Tabi'a ce ta addinin Musulunci, tabi'a ce ta alheri.
Allah saka muku da alheri. Na farko, ina so kowa ya yi nazari ya gane cewa har yanzu ƙasar Nijar tana cikin wasu 'yan matsaloli, musamman ma game da harkokin tsaro da harkokin ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Harkokin tsaro, menene ya kawo mana taɓarɓarewar abubuwa? Hassada. Duk ita ce ummal ubaƙisar wannan abubuwa da suke faruwa. Lalle za mu yi aiki tukuru da haɗin kan 'yan ƙasa, da haɗin kan sarakan gargajiya, da haɗin kan malamai da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Nijar, ganin cewa duk wani wanda yake mana hasada ba gaira ba dalili, Allah ya maida mishi manuhashi. Duk wanda ya samu gaba, Allah ya sa shi gaba. Muna gayyata ku a ci gaba da addu'a akan wannan. Bayan haka, muna so mutane su buɗe idanu, su buɗe kunnuwansu. Duk abin da suka ji ko suka gani wanda bai kwanta musu ba, yana neman ya cuta ma ƙasa, don Allah a zabura a gaya ma ma'ikwanta, a gaya ma sarakan gargajiya, a gaya ma jami'an tsaro, duk wanda ya kamata ko administrateur délégué, duk dai ga su nan magajin gari.
Game da wannan zama na shekara zuwa shekara, Sarkin Shatimari Mai Martaba Dr. Bukar Shatima Amsa Gana ya mana ƙarin bayani.
Al'ada ce ya Allah ya sa yau mun yi fatiya na roƙon Allah da muke duk shekara. Abin gado ne, mu sun yi, kakannin ma sun yi, mu ma kuma Allah ya ba mu dama ko ta shekara muna yi, tunda Allah ya ba mu darajar sarki, sai mu mashi godiya da ya ba mu wannan doma, ya gama mu wannan daman na yin shi. Sai a yi ma Allah godiya saboda bunƙasa talakawa, sai ma Allah godiya saboda lahiya, sai a yi ma Allah godiya, Allah kuma ya taimaki manyanmu da sojunanmu bisa wannan kokuwa da suke yi na zaman lahiya a ƙasarmu. Sai mu ce ma jama'a muna godiya ƙwarai. Allah ya sa mu ta karbu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya sa ƙasa ta bunƙasa, Allah ya sa ƙasa ta zanna lahiya lau, Allah ya kiyaye mu da maƙiyaya, Allah ya kiyaye mu da maƙiyaya.
Mu bayyana muku da cewa a wannan fatiyar ta bana da banban da mazamna garin Shatimari da kewaye da suka fito da fifi, an samu ganin halartar baƙi waɗanda suka fito daga makwabta na Gusum.
Har ila yau muna a jihar ta Difa domin sanar da ku cewa mutanen garin Digargo da ke cikin kanton ɗin Komadugu su ma a ranar jiya sun yi wani taro na zaman karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba a cikin tsare-tsarenta da take yi na ƙwato cikakken 'yancinta da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya. Abdurrahman Bukari na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da mazamna garin Digargo a ƙarƙashin jagorancin malamansu suka gudanar a tsawon kwanaki guda 7 ya ba da damar gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar akan kwanciyar hankali, zaman lumana, ci gaba mai ɗaurewa da kuma kare mu daga sherin maƙiya, musamman ma a wannan lokaci na kokowar neman 'yanci. Prefen Departamentin Difa Mamudu Hamma da ya halarci zaman rufe wannan karatu na Alkur'ani mai tsarki ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna garin Digargo a ganin fa'idar irin wannan zama da ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar addu'o'i domin kiyayewa da sherin makiya da ke ci gaba da nuna hassada zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Daga nashi gefe, Mai Martaba Suleiman Kazalma Abba Kyari, Sarkin Komadugu mai riƙon ƙwarya, shi ma ya yi godiya kamar haka.
Sun yi mako ɗaya ana ta roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu ta Difa. Allah ya ba mu sa'a. Shine abin da ma ya sa suka yi roƙon Allah na mako guda, suka gayyace mu, yanzu muka zo yau suna yin fatiha. Shine Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya sa abincin da aka samu a ci shi lafiya, Allah ya sa waɗanda suka rigaye mu su samu aljanna. Shine abin da ya kawo mu kenan, alhamdulillah.
A ƙarshe dai Mai Martaba Suleiman Kazalma Abba Kyari ya yi kira na musamman zuwa ga jama'a na ci gaba da irin wannan zama domin kare ƙasarmu daga sherin maƙiya.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma a madadin abokan aiki waɗanda suka taya ni na gabatar da wannan shiri na yau, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma salam.